صل على محمد آل محمد.
Insha Allah. Na'am? Okay, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Domin dan fara da matsalar loudspeaker tana mara tsuwa, ban san ya za a yi da wannan loudspeaker din ba. Ina masu sauti? Loudspeaker na wani abu daban. An gyara? Mun fara da matsalar loudspeaker. Shikenan, shikenan, muna iya ci gaba. To shikenan, kamar ta dan yi dama dama. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A wannan gari mai albarka, mai tsohon tarihi na addinin musulunci, garin Zadawa, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci da ake ta shagulgula da bukukuwa na nuna murna da samuwar fiyayyen halitta Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda dukkan masoya a dukkan faɗin duniya da saƙo suke yi, musamman ma mu wannan yankin namu wanda mukan fara da kaman tarbar wata, sannan kuma bayan tarbar wata kuma mu yi rakiyar wata, duka dai saboda nuna shauƙi da bege, duk da kawo wayansu ba sa so, wanda suke ganin cewa yin haka ɗin ba daidai ba ne, amma kuma a lokaci guda suna ganin wasu abubuwan da ba sunansu ma bid'a ba, sunansu haram, tare da su ake yi, ko kuma suna taimakawa ana yi, ko kuma alal aƙalli sun yi shiru ana yi, domin as-sukutu ridha, shiru yarda ne. Shirunsu da ganin ana aikata ba daidai ba ko ana aikata haramun ko wani abu suka yi shiru, ma'ana sun yarda kenan ko sun bayar da lasisi. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras, wanda ya shiru ya ga gaskiya ya faɗa shaidan ne, kurma, kurman shaidan. Ka san ko kurma lalle akwai barna ko? Kurman shaidan kenan. Shi ne ke shiru yana ji yana gani ana ta tafka barna. To wayannan sun kware da cece kuce akan maulidin manzan Allah da masoya manzan Allah, amma kuma sun kware da yin shiru gum a inda ake aikata haramun, ba ma bid'a ba, haram, tsantsagwaron haramun. To ala ayi halin ba ta su muke ba, duk da yake muna masu fatan alkhairi su ma su shubuha rikicin da ke cikin kwakwalwarsu ya yayi, domin kwakwalwar ne ta samu touch. To muna fata Allah shi warkar da kwakwalen su dawo kan hanya, a tafi tare da su cikin ayarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba abin da ya tara mu a nan illa shauƙi da bege Na mu ji saƙon fiyayyen halitta Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi. Kuma na tabbata ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, ba nan garin ne kawai daidai wannan lokacin ake irin wannan munasaba ba. Akwai garuruwa daban-daban, ba kuma kawai a nan jihar Bauchi ba, a dukkan wurare. Dan yanzu da ɗazun nan muke magana da Sheikh Malam Adamu Tsoho, Allah ƙara masa lafiya, yana Talata Mafara, yake cin ma wani wurin da aka shiga da shi inda za su yi maulidin sai da aka raka su da bindigogi. Kun san eriyan tasu can wajen Mafaran nan yadda ake fama, Zamfaran nan. Gashi ana isar da saƙon manzon Allah amma da bindigogi ake raka mutane. Sannan kuma jiyan nan ko ɗazu ne da safe muke magana da Sheikh Abdulhamid, shi ma Allah ƙara lafiya, shi kuma yana yankin Katsina yana fafatawa, ba a wannan unguwa, ba a wannan gari, ba a wannan. Saboda haka masoya annabi na nan ko ina. Sannan kuma zawuyoyi daban-daban, masoya daban-daban, musamman ɓangarorin sufaye wanda su ne suke tallata wannan soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a dukkan saƙo da lungu. Bilhassil ma dai su a wurin su muka gani, a wurin su muka kwaikwaya. To sai kuma mu ma gashi mun shigo fage, mun shigo fage na ba da tamu gudunmuwa. Illa dai ɗan bambancin da ke akwai, kamar yadda na faɗa jiya a Misau, cewa galibin mutane sukan mai da hankalinsu wajen bayar da tarihi na rayuwa, tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga haihuwansa shekaran giwaye har zuwa lokacin da aka yi masa wahayi, har irin gwagwagwa da aka yi ta tayi tsakaninsa da mushrikai, da mu'ujizozi da karamominsa da suka bayyana, da kyawawan ɗabi'unsa, da kuma wato ainihin rundunan sahabbai da take biye da shi sau da ƙafa, da kuma wato ainihin su Abu Jahal, Abu Lahab, Utuba bin Rabi'a da sauransu, wayanda Utuba ibn Rabi'a da makamantansu, wayanda su kuma suna ɗayan gefe na rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma dai Allah ya cika haskensa ko da makiya ba sa so. Wallahu mutimmu nurihi walau karahal kafirun walau karahal mushrikun. Allah yana cika haskensa ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Ta janibi guda mukan ɗan yi ƙoƙari mu ɗauki wani abu wanda muke ganin cewa cikin saƙon, ba tarihin kawai da bayanin ba, na'am, a cikin tarihi da bayani akwai abubuwa da za a koya da yawa. Al misali, mutum zai ƙara ganin girma da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in yaji irin inaya da Allah ya bashi, da kulawar da Allah ya bashi, da irin yadda ya rinjayi maƙiya da 'yan rundunarsa 'yar kaɗan, da tawakkalinsa, da dogaronsa da Allah, da ibadarsa, da zuhudunsa, da tsayawarsa kyam akan wato ainihin mabda, akan aƙida, da kuma wato ainihin bayanai sanka-sanka, da kuma karantar da Alƙur'ani. Har daga cikin masu malamai suna cewa binnan abin la rahata lahu qat, manzo Allah bai da hutu, ko ba a taɓa ruwaito wani hadisi ba aka ce sai annabi ya zauna ya huta, ba taɓa ba wannan hadisi. Laysa lahu raha. Ina jin kamar cikin wani littafi da ake ce Hayatul Islam yace kana da'imal huzni laysa lahu raha, da'iman yana cikin damuwa saboda baya ganin al'amura na tafiya daidai, al'amura a bibbirkice ke kallon su, komi baya tafiya daidai. Sannan kuma laysa lahu raha, bai da hutu, bai da wani lokaci da ya ce bari in zauna in huta, babu. Kuma ba a ruwaito wannan hadisin ba. Saboda haka aiki ne ba dare ba rana, yana barci ma zuciyarsa a farke take, yana tafiya ma gaba yana kallon baya. Saboda haka a farke yake ko da yana barci, ko da yana tafiya to yana kallon baya, yana kuma jin sauti da saƙo na mala'iku wanda suke zuwa suna gaishe shi, yana gaisawa da mala'iku, yana gaisawa da aljanu, yana gaisawa da salihan mutane. Wannan shine rayuwan a jimalce. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha take cewa an tambaye ta menene ɗabi'un manzon Allah, tace kana khuluquhul Qur'an, Ɗabi'ar manzon Allah shine Qur'ani baki ɗaya, ka ce kaf ɗin Alƙur'ani. Duk inda Alƙur'ani ya ce a yi kaza, za ka ga manzon Allah ne zai fara. Duk inda Alƙur'ani ya ce a bar kaza, dama manzon Allah baya yi. Ana koyar da wannan ne saboda sauran mutane. Bari mana tsokaci dangane da yake kun cinye lokacin korin program da waƙoƙa da fareti da sauran abubuwa, da yanzu sauran lokacin ku saura minti 10 ko 5 ne ya rage. Tunda ya kamata mu tashi 10 ne zuwa 10 da kwata, in an daɗe 10:30. To yanzu kuma gashi 10 saura kwata muka fara. Kaga saura mintin ku 15 ko 20. To cikin wannan minti 15 ko 20 ɗin, insha Allah ta'ala zan yi ɗan tsokaci dangane da mashahurin hadisin nan na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da yake zantukan manzon Allah teku ne, sai inda kake so ka shiga. Kana iya shiga ta gaba, kana iya shiga ta baya, kana iya shiga ta ko ta ko ina. Teku ne, sai inda kaga daman kamfata. So akwai hadisi da ya shahara tsakankanin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, karkace mun banda suwa ne, ko ina ya shahara. Ya shahara a sunna, makarantar sunna, ya shahara a makarantar shi'a a madmunin hadisin sunna. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamus sala, wa ita'iz zaka, wa hajji baitillahi alharam liman istata'a ilayhi sabila. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar, wannan su ake ce mashika-shikan musulunci. Wannan mazmunin wannan hadisi akwai shi cikin makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, tare da bayani ƙarin abin da aka share a wancan hadisi na farko. Yana cewa wal wulaya, wulaya li Ahlul Baiti, ma'ana wulaya shine bayan manzanci sai wulaya. Wulaya shine wato ainihin ci gaban saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan baya nan. Bayan baya nan, wane ne waliyul amr wanda zai ci gaba da wannan saƙo na manzon Allah a cikin wannan al'umma? To sai ce walam yunada bi shay'in kama nudiya bil wulaya. Wannan hadisi Imam al-Baqir ne alayhi salam. Ba a yi shelanta wani abu ba, duk wayannan abubuwan ba a tallata su kamar yadda aka tallata wulaya ba, domin ita wulayan ce wanzuwar wayannan abubuwan. Idan aka tozarta wulaya, ya zama babu wulaya din, wayannan abubuwan za mu ga sun tozarta. Kuma da gaske ne abin da ya faru kenan. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wayansu suka zo suka karɓi al'amura maimakon waliyul amrin da manzon Allah ya ayyana. Sai aka wayi gari al'amura sun taɓarɓare, hatta shahadata Allah ilaha illallah ma, hatta ita ta samu matsala, hatta ita sai da aka sama mata matsala. An ruwaici hadisi ko kuma ce tarihi, a cikin tarihi Mu'awiyah bin Abi Sufyan, wanda sananne ne mawkifinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, wanda ko kuma Abu Sufyan, Abu Sufyan mawkifinsa da manzon Allah a Makka da ma Madina kamun fatawa Makka, babu wani yaƙi ko runduna ta yaƙi da aka ɗaura don ta yaƙi annabi face shine jagoranta. Babu wani baƙin ciki da annabi ya wuni ciki face shine dalilinsa. Ba wani baƙin cikin da annabi ya kwana da shi face shine madugun wannan baƙin ciki, samar da wannan baƙin cikin a zuciyar manzon Allah. Ya yi tsawon rai, aka wayi gari har ya iske sarkin musulmi ko halifan musulmi na uku, Usman bin Affan, wanda shine halifan al'ummar musulmi da suka ayyana ko suka nada. Ya same shi daidai lokacin da ya karɓi halifanci. Suka shiga cikin ɗaki suka zauna da shi da yasu yasu. Ya ce akwai wani baƙon ido a nan? Suka ce a mu ya mu ne, duk mu ne, Banu Umayya ne, da wane da wane da wane da wane da wane. Lokacin ya makance baya gani.
Sai ya ce musu, wallazi ya halifu bihi Abu Sufyan, da ya ce musu talaqafuha talaqafal qurrat, talaqafal qurra, ku yi ƙwallo da wannan abin da ya shigo hannunku, wato khilafa kenan, jagoranci, khalifancin manzon Allah da ya shigo hannunku, ku yi ƙwallo da shi, wannan ya harba ma wannan, wannan ya harba ma wannan. Wallazi ya halifu bihi Abu Sufyan, ya rantse da abin da Abu Sufyan ke rantsuwa da shi. To wannan ba mu san ko mene ne ba, mu da musa ana rantsuwa da Allah ne, amma ya ce da ya rantse da abin da Abu Sufyan ke rantsuwa da shi, ma min jannatin wala nar, ba wata aljanna nan ba wata wuta. Me ya ja wannan? Saboda an bar wulaya. Shi yasa na ce walam, Imam Bakir ce walam yunada bi shay'in kama nudiya bil wilaya, ba a shelanta wani abu ba mai aka ɗikiriri tashi aka muhimmantar da shi tsakanin muminai kaman wulaya. Wa zai gaji annabi, wa zai riƙe al'amuran annabi bayan bayana? Ya ce to walam yunada bi shay'in kama nudiya bil wilaya. To amma da yake wannan wulayan sai ya zama an ba a bata muhimmancin da ya kamata ba, sai aka shiga gaban wannan tsari na manzon Allah, sai aka kai ma inda aka yi wannan. Wannan kuma ya jage zassa ta inda yake daga baya hata Yazidu dan Muawiya dan Abu Sufyan, wanda shine ya aika aika a Karbala, ya kashe iyalan gidan manzon Allah, ya kashe jagoran gidan manzon Allah Imam Hussein alaihi salam. Lokacin da aka kawo masa kan Imam Hussein alaihi salam aka ajiye a gabansa, ya rera waƙoƙinsa na cewa sun daidaita abin da aka yi a Badar, la'ibar Hashimu bil mulki fala wahayun ja'a wala wahayun nazal. Wannan mai kama da haka a cikin baitocin waƙansa. Banu Hashim sun yi wasa da mulki. Su waye Banu Hashim? Su ne ƙabilan da manzon Allah ya fito a ciki. Waye shugaban gidan Banu Hashim? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya kafa mulki da sunan musulunci? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi ce Banu Hashim sun yi wasa da mulki, ba wani saƙo ko wahayi da ya zo, ba wani labari daga sama, ba wani wahayi da ya zo. Kaga kenan wulaya ta samu cutuwa sakamakon barin wulaya da Ali bin Abi Talib, wanda shine waliyul amri bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk ba shi nake so in kai ba, ina so in nuna mana wannan hadisi na buniyal islamu ala khamsin ɗin nan, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah. Akwai abin da aka rage cikin sa ba a kammala ba a makarantar sunna, shine wulaya. Amma a makarantar Ahlul Bait alaihi salam akwai wannan an cika da shi. Har ma yi ƙarin bayanin cewa walam yunudi bi shay'in kama nudi bil wilaya, ba shelanta wani abu ko aka kambama wani abu kamar da aka kambama wato ainihin wilaya, saboda su sauran abubuwa an san su bi darura, an san sallah bisa dole, kowa ya san wajabcin sallah, kowa ya san wajabcin azumi, kowa ya san wajabcin zakka, kowa ya san wajabcin haji. Saboda haka bi darura duk an san wannan. Amma akwai wayansu wayanda suna wajen Madina wayanda ba su san cewa manzon Allah ya wakilta shugaba ko jagora ba. Shi yasa manzon Allah yake cewa falyuballighu shahidu minkumul ghaib, wanda yake nan ya gaya ma wanda baya nan. To akwai wayansu wayanda ba sa nan, suna wajen gari, sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi musulmi suka taru suka zaɓi wani halifa banda na annabi da ya zaɓa. Sai shi wannan halifa ɗin sai ya aika a karɓo masa zakka a wajen wayancan mutane da ke wajen gari da ba su san cewa manzon Allah ya yi wafati har an samar da jagora ba. Da suka aka je wurin karɓan zakkan nan sai suka ce gaskiya su ba za su bayar ba. Aka ce me yasa ba za ku bayar ba? Suka ce sai dai su ba wanda manzon Allah ya alkawari da su da shi a Gadir Home. Suka ce mun tsaya a Gadir Home Gaban manzon Allah ya daga hannun dan uwansa ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasar wa khadhul man khadhalahu. Shi muka ga manzon Allah ya daga hannunsa ya ayyana, muka yi mubaya'a, muka ce mun yadda manzon Allah yana cewa fa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi, wanda ya warware ya warware dan kashin kansa. Yanzu kuma sai a aiko mana an samar da wani sabon halifa kuma ya zama shi za mu bi, ba za mu bayar da wannan zakka din ba, sai dai in Ali bin Abi Talib za mu ba. Dan aike ya dawo ya sanar, aka daura yaki, aka ce to waɗannan sunan su ashabul ridda, saboda haka za a bari a je a yaƙe su, riddaddu. Sai aka ce musu masu ridda, ba ridda suka yi ba, zakka suka ki bayarwa, sai su danka ta a hannun wanda suka yi ma annabin baya za su ba, za su bi. Saboda haka ne sai abin da ya faru ya faru. To shikenan dai wannan dogon labari ne, bari in koma kan sulbul mawdu', sulbin hadisin da nake magana akai. Buniyar islam ala hamsin, wato kana iya ganin musulunci kaman wani gida ne, kaman gida ne wanda aka samar da fuloti ko fili ko fegi, sannan aka gina masa bango gabas da yamma, kudu da arewa. Idan aka samar da fuloti ko fili, sunansa gida? Na tambaya, sunansa gida? Ba sunansa gida ba. Idan aka yi masa bangon gabas, aka yi bango yamma, aka yi kudu, aka yi arewa, sunansa mene? Sunansa gida? Bai zama gida ba ko? Yawwa. To ka gani, saboda haka ita kalmar la ilaha illallah ita ce kaman fuloti ko fili wanda aka yi ma addinin musulunci, aka sama masa mazauni, sannan aka sa masa sallah a matsayin bango na gabas, zakka a matsayin bango na yamma, azumi a matsayin bango na arewa, hajji a matsayin bango na kudu. To saura musuluncin yanzu an zo da shika-shikai, saura musuluncin din. Tunda an ce an gina musulunci, an gina musulunci ma'ana an ɗora musulunci akan abubuwa guda biyar. Menene musuluncin? Wannan shine tambaya ɗin. Yanzu mun zo da shika-shikai, mun zo da ginshikai, an samar da fuloti, an samar da bangwaye guda huɗu. To yanzu ana bukatan a ɗora musuluncin. To meye musuluncin wanda aka ɗora akan abubuwa guda biyar ɗin? Don galibin mutane abin da suke gani shine cewa idan mutum ya shaida la ilaha illa Muhammadu Rasulullah, ya tsaye da sallah, ya ba da azumi, ya yi azumi, ya zaka, ya haji, ya waye da sauransu, da shikenan ya gama musulunci, musulunci ya ƙare, shikenan musulunci kenan. Amma shi manzon Allah ba haka ya ce ba, cewa an gina musulunci bisa abubuwa guda biyar. Kaga kenan kamar mutum ne ya zo da keken ɗinki mai kafa huɗu. In ya zo da keken ɗinki mai kafa huɗu, sai a ce masa ina kan keken ɗinkin. Haka ne ko ba gaba ne? Idan mutum ya zo da kan keken ɗinki ba kan a ciki, sai kafafun guda huɗu, sai a ce to mun ga keken ɗinki, ina keken ɗinkin? Ko za a yi ɗinki ba kan keken ɗinki? Yauwa. Idan mutum ya yi dirka, dirka shine kaman ya kafa turaku zai aza rumbu. Ana kuna rumbu ana? Akwai rumbu ko? A rumbun hatsi. Yawa, to idan aka kafa dirka ɗaya, biyu, uku, huɗu, tsakiya ta biyar, sai wannan fa za a ce rumbu za a za ta ce don ina rumbun? To shine wannan. In aka ce to an gina musulunci akan abubuwa biyar, to ga abubuwa biyar, to ina musuluncin? To shine nan tambaya take tasowa, to ina musuluncin yake? To shi kuma su kuma bangwayen da aka gina a irin wannan yanayi, in ka dubi tarihin da muka ba da na farko, shimfiɗar da muka yi cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa musulunci hatta ita kalman shahada din ta samu matsala. To yanzu ma haka nan ne, abun ba ya bambanta ba ne. Idan ya zama na shi fulotin da ke akwai ramu a ciki, ya yi ramu, ya yi ƙururrubai, ya yi waye, ya yi da sauransu, ba zai daɗin gini ba. Idan kuma an cike ramun aka gyara, sai kuma bangwayen sai zama sun kuma sun zaizaye, ruwa ya doke su, gab suke da faɗuwa, shi ma akwai matsala. Sannan a nemo rufi a ɗora. A wancan lokaci mun ga abin da ya faru, mun ga wanda suke shakku akan akwai Allah, kamar wannan magana da na kawo ta Abu Sufyan.
Yana cewa ma min jannatin wala narin, ya rantse da abin da yake rantsuwa da shi, wallahi ba wata aljanna nan, ba wata wuta. Wannan me yake nufi? Inkari, inkarin samuwar Allah, inkarin samuwar lahira. Wato kaman bai yadda akwai lahira ba, bai yadda akwai wuta ba, bai yadda akwai aljanna ba. Abin da yake cewa kenan. Gashi kuma ya shekaru da yawa, har ya tsufa, har ya makance. Wannan kuma da yake cewa binnan ya rantse cewa babu wani saƙo daga wurin Allah da ya zo, babu wani wahayi da Allah ya saukar. Wannan me yake cewa? Yana cewa ne yana kora annabta annabi, yana kora samuwa alkur'ani da wahayi. Ko ba lura ba? To yanzu a wannan zamanin namu, a wannan lokacin namu, ba wani musulmi da zai buɗe baki ya faɗi wannan kalma ɗin, ba wani wanda zai faɗa. Amma dai yana iya ya zama ya yi aiki mai kama da irin wannan ba tare da ya sani ba. Alal misali, idan Bature yana yayin shi ba ruwansa da addini, shi ba ruwansa da addini, abinda muka sani shine addini kayan Allah ne. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi. Addini kayan Allah ne. Idan wani ya zo ya ce shi duk harkokin rayuwarsa, duk abin da yake ba ruwan shi da addini, ko kuma ya ce mu wannan al'ummar da muke nan mu ba ruwanmu da addini, ko kuma mu ƙasan nan ba ruwanmu da addini, ko kuma tsarin mulkin mu ba ruwansa da addini, abin da ke gudanar da mu ba ruwansa da addini, yanzu me yake cewa? Da shi da Abu Sufyan me bambancin su? Da shi da Yazidu me bambancin su? Cewa yake ba ruwanmu da Allah. In mutum ba ruwan shi da Allah, to kuma ina ruwansa da annabi? Ba ruwan shi da annabi. To kaga kenan ashe da mutum zai zo ya ce su al'amarin su ba ruwansu da addini, su ba addini suke ba, kuma ba ruwansu da addini, wannan tsarin da ake tafiyawa na rayuwar nan ba ruwan shi da addini, to cewa yake ba ruwan shi da Allah, kuma cewa ya ba ruwan shi da annabi, ya sani ko bai sani ba. Kuma wannan kalmomin da yake faɗa za a rubuta, kuma zai je gaban Allah zai kare wannan abin da ya faɗa ɗin. Kaga kenan ashe wannan kalma tana da hatsari, kuma masu gwangwani su faɗi abin da suka ga dama dangane da wannan kalma, to suna jefa kansu da rayuwarsu cikin hatsari. An wayi gari yanzu ana yayin ba addini. Wato ga al'umma barakallah mai son musulunci, mai son alƙur'ani, mai son addini, amma an sanya dole ta yadda cewa ita ba ruwanta da addini. Wato akwai wani abin da addini ne, akwai wanda shi ba addini ba ne. Mu kuma abin da muka sani shine ala inna lillahi dinul khalis, baki ɗayan addini tsarkakakke na Allah ne, kayan Allah ne, addini baki ɗaya na Allah ne. Abinda muka sani, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Abinda muka sani kenan. Da sallata da ibadodina da yanke-yanke na da dukkan abin da nake na rayuwata har zuwa mutuwata, duka sai abin da Allah ya ce. Kayan Allah ne, Allah ke cewa gashi ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Mu abin da muka sani kenan. To sai aka zo aka ce to yanzu daidai nan wurin shine na Allah, daidai nan wurin ba Allah a ciki. Wannan kalma ta la ilaha illallah ta cutu, ta samu matsala. Wannan kalma ta samu matsala kamar yadda kalman Abu Sufyan ta samu matsala, kalman Yazidu ta samu matsala, kai kamar yadda wani daga cikin wa'annan sarakuna da ake ce na musulunci ya ɗaura alƙur'ani a jikin itace, ya sanya kibiya, ya ja ya taɓe baka, ya harbi alƙur'anin, ya ratattake shi, ya ce idza ma ji'ta rabbaka fil qiyama fa qul ya rabbi mazzaqanil walidu. Haka ya ce, kai ƙur'ani, in ka je gaban Allah gobe kiyama ka gaya ma Allah ɗin, walidu ni ne kace-kace da kai. Idan wani ya ce shi ba ruwan shi da alƙur'ani, tsarin ƙasar nan ba ruwan shi da alƙur'ani, daidai yake da ya sa kibiya ya halbi alƙur'ani. Eh mana, me bambancin me walidu yayi Shine yayi kace-kace da Alkur'ani, ba maganan ya karanta ne ba, ballantana yayi aiki da shi. Sai wani ya zo shi ma ya jingina Alkur'ani, ba maganan ya karanta ya aiki da shi ba ne, ba ma a bukatansa, a ofis ne ko a kasuwa ko a wurin abin nan ɗinsa, ba ruwan shi. Minista ne shi ko gwamna ne ko kwamishina ne ko wane ne shi, ba ruwan shi da Alkur'ani, ba shi ne gabansa ba. Daidai wannan ya tattara ya aje, wannan ya yayyaga. Me bambancin su? Ba bambanci, ba bambanci. To kaga la ilaha illa ta samu matsala, fulotin da kashin fuda ya samu matsala. To mu dawo daga kalmar shahada sai sallah. Mu dawo wajen sallah, mu ga yadda sallah ta zama. Mu abin da muka sani, sallah ita ce babban ginshiki na addini bayan tauhidi. Amma kuma hukuma ko gwamnati ita ke tsaye da sallah. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama shine babban limami da ke jagoranta salloli guda biyar tare da jama'ansa, tare da sahabbai a koda yaushe. Kuma anan suka koya, anan suka iya. Har ma ya ce masu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kiran sallah, za a kira sallah, a yi sallah. Kuma wannan kiran sallah yana nan rubuce cikin littattafai yadda ake yin sa. Amma in ka ɗauko littafi ka karanta, ka saurari yadda ake kiran sallah yanzu, to kai ka san akwai bambanci, ka san akwai bambanci. Kiran sallah tukun kamun sallah, idan ka ɗauko kiran sallah wanda yake rubuce jikin littafi yadda ake yi lokacin Annabi, haka ake kiran sallah, ga yadda ake nudukin wannan kalma, ga yadda ake faɗin wannan kalma, ga yadda ake faɗin wannan kalma, ga yadda ake maharijin hurufi nata, ga yadda ake, ga yadda ake. To da ka ɗauko littafi ka saurari mai kiran sallah, sai ka ji abin da yake faɗi daban. Na'am, kiran sallah yake, amma ya bambanta da rubutun da ke bisa littafi. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? Ina wanda suka karanta Iziya? Akwai wata littafi ana ce mata Iziya, ta ɗauko kiran sallah, ta faɗi da ake kiran sallah, da inda ake ja, da inda ake takaitawa, da inda ake komi na kiran sallah, ta ɗauko daidai gwargwado kuma ta yi bayani. A karanta Iziya, a karanta nau'in kiran sallan, ka gani, ka ga wanda al'umman musulmi take yi yanzu, ka gani da bambanci ko ba bambanci. Lallai za ka ga bambanci. Bambancin wani lokaci yakan kai 70%, ko bambanci ya kai 60 ko 50, wani ma gaskiya 100%. 100%. Abin da ke rubuce bisa littafi daban, abin da ake faɗa daban. Kaga sallah ta fara samun matsala tun daga nan. To kuma ka saurara da kyau, a zo kabbaran harama, a zo kabbaran harama ka ji, sai ka ga kabbaran haraman yadda take rubuce, yadda ake faɗarta da baki daban. To a zo karatu, a zo wajen karatun Fatiha, domin Fatiha ita ce ummul Qur'an, kuma lazim wajibi ne a karanta ta a kowace sallah illa nafila. Wato ainihin zai zama kenan karatun Fatiha a nafila kamar da nafila take sunna, to shi ma karatun Fatiha da sura duka sunna ne a cikin abin. Amma a sallah ta farilla wajibi, wajiba ce, dole ne a karanta, ba ma sallah ba karatu. To gaskiyar magana, in za mu gaya ma kanmu gaskiya, karatun da muke da kyau, mu saurara da kyau, za mu ga da Hausa muke karatu, da harshen mu muke, da yaren mu muke karatun Qur'ani, sawa'un Fatiha ce ko sura ce. Domin shi Larabci harshe ne mai zaman kansa, kuma koyo ake a iya. Man ta'allama al-arabiyya wa takallama biha fa huwa al-arabi. Wannan cikin ma'anan hadisi, wanda ya koyi Larabci kuma ya iya Larabci, ya yi Larabci, shine Balarabe, ko da baki ne, ko da Bafulatani ne, ko da Babarbare ne, ko da Ba'azbi ne, ko da Bahaushe ne, ko shine Balarabe. To kaga wanda bai koyi Larabci ba, bai kuma iya Larabci ba, sai kuma zai karanta Alkur'ani Balarabe, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan.
Mun saukar da shi Alqur'ani Arabi la'allakum taqilu. Ai haƙuri, ba ina bata ma mutane sallolin su ba ne ko kuma ina bata ma mutane karatukan su ba. Abinda nake nufi kenan ba. Abinda muke nufi shine cewa wayannan manya-manyan rukunai da mutane suke ganin su a matsayin in sun yi sun gama, to su ma fa ana akwai matsaloli a cikin su, suna buƙatar gyara. Abinda nake cewa kenan. Ba ina cewa ba ni ne nake karɓan sallan mutum ko karatun sa ba in yayi, amma dai abin da ke akwai shine abin da ke rubuce daban, abin da muke faɗa daban. Kaga kenan me nake cewa shine a faɗa yadda aka rubuta. Yau abin da nake cewa kenan, a yi ƙoƙari ya zama karatu ya zama a faɗe shi yadda aka rubuta shi. Abin da nake cewa kenan. Ba ina cewa ne wato ainihin bai yi ba ne, don kada mutum ya ga cewa ko na ɓata masa sallah ko na ɓata masa karatu ko na rena masa abin da yake, ba haka nake cewa ba. Abin da nake shine ana ƙoƙarin in jawo hankalin mu akan cewa manzo Allah ya zo mana da sako kamalalle, lafiyayye, kuma za mu koya ne mu iya. Na'am, akwai mutum zai bakin ƙoƙarin shi ya koya, amma ya zama bai iya yadda ya kamata ba. Wannan kuma yana da uzuri. Bilal, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a cikin harshen su na mutanen Habasha babu shin, bai iya cewa ashhadu, bai iya fada, sai ce ashadu. Sai manzo Allah ce sinul bilali shinun inda Allah. Wannan sin din Bilalin matsayin shin take a wurin Allah. Wato ma'ana tunda ya koya wurin annabi, amma iyaka harshen sa kenan. Wato in mutum ya koya iya yadda zai iya, sai ya zama ba zai iya ba, wannan kawai ya iya, to ya karɓi wurin Allah madaukakin sarki. Shine abin da muke magana. An lura ai, sinul bilali shinun, abin da muke cewa kenan. Amma idan ya zama na ba koyo muka yi muka ƙure koyon mu ba, haka kawai muka ga muna yi, to akwai matsala, akwai matsala, lalle akwai matsala, matsala kuma ba karama ba. Amma gaskiyar magana, ɗauko harufa na Larabci, ɗauko harufan da muke karatu da su. Al misali, Fatiha dai kowa ya iya, alhamdulillahi. Amma ya muke karantawa? Al misali da ka ɗauko alhamdu, alha, ha, ha, alhamdu, za ka cewa da makoshi ake faɗin ha ɗin nan, a cikin makoshi yake fitowa. Amma mu yana fitowa ne a ƙarƙashin makoshin. Yadda muke faɗin haɗinmu iri ɗaya ce. Alhamdu muke cewa, ko ba ka muke cewa ba? Mukan ce alhamdu ko? Alhamdu, alhamdu, hamdu, hamdu. Me ma'ana hamdu? Wasu wata wani in ka dubi kamus ya ce alhamdu, wasu ma suka ce alhamdulillah. Hamd, hamd kaman ka hura wuta ka kashe wuta, shine hamdu, hamada. Alhamdu kuma ka ce hamd, hamda, ha daji kenan. Kaga kana faɗin alhamdulillah, daji ya tabbata ga Allah. Amma haka nan ne a Larabci? Me a Larabci? Yabo, yabo ya tabbata ga alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Amma a Hausa muke cewa alhamdulillah, hamdu daji kenan. Da matsala ko ba matsala? Yau to shine abin da muke cewa. Haka in mun zo irin su ba siraɗan ladina, siraɗan ladina muke cewa, sirata ba ba ɗa ɗin nan Larabci ne, kuma akwai inda aka koyar da shi, kuma akwai inda ake faɗarsa, amma muna faɗansa da Hausa ne. Siraɗa muke cewa, kuma ba shi a Larabci, ba ɗa a cikin Larabci, ba ke akwai ba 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 ɗa ba, ba ɗa a Larabci, ɗa Hausa ne. Haka kuma in aka zo a irin wajen abin nan, sirat, sirat, sa, sirat alladhin, sa ke akwai cikin Larabci, amma mu da yake sinin ɗinmu ɗaya ne, saboda haka da siraɗa da sin da swad duk iri ɗaya ne wurinmu, ba mu bambancewa. Sirat alladhina an'amta alaihim, a ain, an amta alaihim. Amma mu da alif da a duk abu ɗaya muke faɗa, an amta muke faɗa, an amta alaihim haka muke faɗa, amma an amta ne. Wato ina so in nuna mana cewa kamar yadda can kalmar shahada ta samu matsala da iskali, To a nan ma kuma sallah ma tana fuskantar iskali da matsaloli, tun daga kiran sallah har zuwa Fatiha, wadda ita ce rukuni ko jigo na sallah, sannan kuma sura ta biyo baya, daɗa ballantana a zo wajen dad, in an zo wajen badi wanda muke ce maradi wala rali, ba ra a cikin Larabci. Wannan lafazin babu shi, ba ke akwai, ba ke akwai, ba ra ba. Ana ce mata lugato bad, haka ake ce mata. Sau haka babu ra a cikin Larabci. Yadda muke faɗa, mu ce ruwa, randa, in mun zo kuma wala ralina. Haka ne ko ba kama ne? To yanzu cikin rukunan nan guda biyar mun samu matsaloli a cikin guda biyu, kuma ba su kenan ba, da kawai misalsalai na bayar. Mu zo wurin na uku, rukuni na uku shine zakka. Zakka ita ce rukuni na uku, kuma mun yi imani zakka wajiba ce, wanda ya inkarin bayar da zakka ya fita musulunci. Menene ya hau kai a bayar da zakka a ciki wanda ya shafi sha'anin noma ko kiwo ko dukiya? Sannan ya ake fitar da zakka? Wa ya kamata a baiwa? Kai bilhassil ma mutane da yawa a garinku, ko in yi misali da garinmu, a garinmu na san mutane da yawan gaske da ya kamata su fitar da zakka, amma ba mu san wa suke ba zakkarsu ba. Wa suke ba zakka ba mu sani ba. Wanda kuma ya raba tsakanin sallah da zakka, to lalle ya yi karabani babba. Kuma lalle in yi ɗaya bai ɗaya ba, ɗayan bai karɓu ba, kamar yadda yake a cikin ruwaya cewa wanda ya raba sallah da zakka to ba a karɓi sallan ba, wanda ya raba bin Allah da bin iyaye to bin Allah ɗin bai yi ba. Saboda Allah ne ya ce a yi sallah, a yi zakka, kuma Allah na ala ce a bi Allah, a kyautata ma iyaye. Saboda haka idan aka kyauta ma iyaye to bin Allah bai yi ba, idan aka ƙi yin zakka to sallah ma ba a karɓa ba. To amma za ka samu mutane da yawan gaske ba su ma san menene zakka ɗin ba, kuma ya ake fitar da zakkan nan ba su sani ba, akan me ake fitar da zakkan nan ba su sani ba. Wanda ya ta kai ma cewa idan aka zo karɓar zakka, kamar yadda ke a umarnin Allah ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Aka ce manzon Allah ka karɓi zakkan nan a hannunsu don a raba mabukata. In ka shafa cikin al'ummar musulmi ko a gari, ka ce wane ne sa'i mai karɓar zakka, wane ne sa'in garinku mai karɓar zakka, kamar yadda Allah ya umarni manzan Allah, tun manzan Allah ya aika su'at bayan an saukar da wannan aya ta zakka, manzan Allah ya raba masu karɓar zakka da wane da wane, ku kuje wuri kaza, ku kuje wuri kaza, su karɓo. Ba jira sai ke a kawo ba, yana aikawa ne a karɓo. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Karɓo wannan sadakan da Allah zai tsarkake su daga ruwa da son abun duniya, a takaita musu kaya. Sannan ya ce kuma kai musu addu'a in sun kawo, saboda addu'anka nutsuwa ne da mafita gare su. In an kawo zakan kuma sai Allah ta'ala ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan min Allah. Haka Allah ta'ala ya kasa. Sai Allah ya kasa zakka gida takwas, ga waɗanda za a ba mutum takwas na kuma dole kana mutum na cikin ɗaya, ko dai mai bayarwa shine na tara kenan, takwas masu karɓa, ɗaya mai bayarwa, tara kenan. Ko dai kai ne ke bayarwa ko kana cikin masu karɓa cikin takwas ɗin nan. To amma in ka shafa sai ka ga wannan ya zama baƙon labari kuma wani bambarakwai. Har ma wani lokaci can baya mukan irin 'yan tambayoyi mu ce, da Allah wanda ya taba ganin ɗan akuyan zakka, da Allah ya ɗaga hannunsa.
Mu gan shi a garin musulmi. Garin musulmi sai mu ce wanda ya taba ganin ɗan akuyan zakka a garinsu, ko raƙumin zakka ko sanuwar zakka, da Allah ya ɗaga hannunsa mu gan shi don mu ƙarar mu ba da tarihi cewa mun taɓa ganin wanda ya ga inda aka ba da akuyan zakka ko ɗan akuyan zakka. Wannan mukan shelanta da yawa sai mu rasa. Akwai awakin zakka ko ba? Akwai awaki ko babu? Akwai tumaki ko babu? Akwai shanu ko babu? Akwai raƙuma ko babu? Akwai zakka a cikinsu ko babu? Wa ya taɓa ganin san zakka ko ɗan akuyan zakka? A'a, ba kar ka ce babu, kai dai baka gani ba. Kana ganin Allah zai ba da umarni a ƙi a zauna lafiya? Kana ganin haka nan? Kana ganin Allah zai ce a yi kaza a ƙi sannan kuma al'umma ta zauna lafiya? Wannan sace-sace da ɗan hali da sauran irin abubuwa na ha'inci, baka jin cewa dalilin rashin bayar da zakka ne? Domin zakka ta tanadi cewa ta toshe talaucin ma'abota buƙata. Alfuqara wal masakin wal amilin wal mu'allafati qulubuhum fir riqab wal garimin. Baka ganin haka nan? Baka ganin da ana fitar da zakka da wuya wani ya mika hannu ya ɗauki abin wani? Baka ganin da ana fitar da zakka wanda aka ba bana baɗi shi ma yana yiwuwa ya fitar? Baka ganin in an yi haka talauci zai ragu? In kuma aka hana kuma ya zama babu fa, me zai faru? Halin da muke ciki, halin da muke ciki. Domin shi Allah adali ne. Allah ta'ala shi ne adalu, al'adalu shi ne Allah. Daga cikin sunayen Allah al'adalu, shi ce wannan ya jingina a hannunku ya ce ku yi, ku fitar da zakka. Aqimu salata wa atu zakka, ku fitar. Idan baka fitar ba malam, Allah zai dawo ya adalcin da kansa, ko ya karɓi abin fitar zakkan ya ba wani. Kana ji kana gani, kuma a tambaye ka gobe kiyama tunda abin ya bi ta hannunka baka ba da haƙƙinsa ba, ko kuma a hana ka zama lafiya. Kai da kuɗinka kana gidanka sai ka yi ƙofa biyu ko uku, in ka je ta nan ɓurum ka fice ta can ɓurum. Eh mana, a hana ka zama lafiya saboda mene? Saboda ka ƙi yin adalci, ka yi abin da Allah ya ce, sai Allah ta'ala ya yi adalcin da kansa, zai turo maka wanda zai karɓa ko baka so, ko ya tare ka kan hanya ya ƙwace, ko na mai kama da haka. Ko kuma a bar yara matasa ba aikin yi saboda zakka ba ta gudana ta inda yake mutane za su samu ɗan abun tallafin da zai alkinta rayuwarsu. Ko kuma in an ji wani abu ya same ka a ce Allah ya ƙara, dama baka ba kowa komai, ko zakka baka fiddawa. Sai wasu ce Allah ya ƙara, ko a tare ka a ƙwace, ko a ce Allah ƙara, ko in ka yi gobara wal iyazu billahi ta cinye dukiyan a ce ma da lagara ma da ta ƙone, shi kaɗai ke jin daɗi daga shi sai 'ya'yansa. Amma sai Allah ta'ala ya ce a'a, ga yadda za a yadda kowa zai shaida ta inda yake in wani abu ya faru da kai sai a tausaya maka, ko ma a maka karo karo da gudunmuwa. Takafulul ijtima'i ake ce masa, taimakekeniya na al'umma. Wannan ta ɓangaren zakka kenan. Shi kuma cikas ɗin da muka samu kenan, ba sa'i mai karɓar zakka, ba fuqara guda takwas suna nan wanda Allah ya ce a raba masu suna nan, amma haƙƙinsu ya salwanta a hannun wasu. Saboda haka muke ɗaukan sakamakon wannan. Wannan kenan. Sai mu dawo kan azumi, wanda shi ma yana daga cikin wa'annan rukunai. Mu dubi azumi mu ga yadda azumi yake. Shi azumi ana barin shi ne tun daga ranar ɗaukan, tun ranar daren farko na ɗaukan azumi ake barin azumi. Saboda mutane suna ɗaukan azumi ba su da tabbas da gaske watan ya tsaya ko bai tsaya ba. Tun da a wannan abin da ke faruwa kenan, mutum yana jin da gaske watan nan ya tsaya ko watan nan bai tsaya ba, kai tunda an ce an gani shi kenan, shi ba ruwan shi. Tun daga nan ya rasa azumin baki ɗaya, ya rusa azuminsa kwata-kwata. Saboda ba a addini da shakku ko zato ko tsoro ko wani abu kamar, ana yi bisa yaƙini ne, ana addini bisa yaƙini. To shi kuma ba da yaƙini, an gani ba a gani ba, ba da ba ma bai ma dame shi bincika ba, ko kuma ya bi ka'idan da shari'a ta ajiye don ya sanya ake yi. Wannan ba shine damuwansa ba, tunda dai gari duka ya ɗauka, shi ma ya ɗauka, khalas, in yayi yayi, in ma bai yi ba yayi.
Eh mana, ba haka azumin maka mu suke ba? Haka azumin maka suke. Kaga shi ma azumi ya samu matsala. Haka wurin ajiyewa, shi ma wurin ajiyewa haka za a yi ta rigima. Ai wannan hayya hayya, wannan ya aje ranan farko, wannan sai gobe, wannan sai jibi, wani ma sai ya ga inuwarsa cikin wata sannan sai ce to wata ya tsaya, sai ya aje. Wata ya yi haske, yana haska mutum, ya ga inuwarsa ciki sai ya ce to wata lalle wata ya tsaya. Da ko bai san ya tsaya ba. Daɗa ba ma maganan menene sharuɗan ɗaukan azumin ba, me ke ɓatawa, me ke gyarawa, mi da mi da mi zan yi azumi na ya ɓaci. Giba ce yi da mutane, ko ƙarya, ko buɗe baki da abin da yake ba daidai ba, kuɗin haram, wayo ya yi da algushu da coge ya samu kuɗin ya yi buɗe baki da su. Kaga wato abin da ya taka bayan gida ya wanke da bawali. Ya sunan wannan hikima? Mutum ya taka bayan gida ai zai ji wari ko? Sai a ina abin wankewa, sai aka ce bawali, sai aka wanke da bawali. To me ki aka yi kenan? To shi ne wannan, ya yi azumi ya yi buɗe baki da abin haram, ba ruwan shi. To wannan shi ne mushkilar da muka samu kanmu a ciki. To mun yi na huɗu, ba ku ce mun lokacin yayi? Lokaci yayi, na ga duma kun gaji. A kwana malam. To ai saura ɗaya ko? Saura hajji ne ko? Yau wato saura hajji. To sai kuma aikin hajji. To shi wannan a bar kaza cikin gashinta. In mun ga alhaji ya je dawo, alhaji ne, Allah ya karɓa. A bar kaza cikin gashinta. Amma akwai abin da ya faru. Na jin ko Imam Sadiq ne alayhi salam, wani ya dubi ana aikin hajji, sai wani ya dubi ya ce, ya ibna Rasulullah, ma akthara alhajij, kai bana alhazai sun zo, wane mutane, kaga yawan alhazan nan. Sai ya ce, ma aqalla alhajij wa akthara dajij, ma hajja illa ana wa naqati wa rajulun min al-Iraq. Ya ce kai alhazai sun zo bana, kawai an yi haji. Sai ce a ba cewa za ka yi an yi, ba cewa za ka yi mahajjata sun yawa ba, ma a ƙasar dajij. Dajij shine hayaniya, wannan labbaika da suke faɗa da wane da sauransu, sunansa hayaniya, in ji Imam Sadiq alaihi salam. Ya ce ai ba wanda ya haji daga ni sai taguwata da muka zo da ita ina kai, sai kuma wani mutum daga Iraki da ya zo ya haji, mu kaɗai muka samu haji, duk sauran hajijiya akai. Wannan lokacin Imam Sadiq kenan alaihi salam. To kuma yanzu kuma fa ai shi ne ce a barka za cikin gashinta, inda aikin haji ne to a barka za cikin gashinta, shikenan. A barka za cikin gashinta, kar a tona. Kuma ban mu ce wanda ya je haji ba haji yayi ba, sunansa alhaji, ko da ko haji je yau sunansa alhaji. Kuma muna fata Allah ya karɓa. An lura ai. Amma abin da muke so mu ishara mu nuna shine cewa muna da tarin matsaloli cikin addininmu. Saƙon da annabi ya zo mana muna masa riƙon sakainan wani abu, ba mu damu da shi yadda ya kamata ba. Shine abin da muke so mu nuna. Abin da muke kuma muka fito da wasu ba'alin matsaloli, matsalolin na da yawa, amma mun fito da 'yan kaɗan daga ciki wanda za su sa mutum ya dawo cikin hayyacinsa. To shikenan, yanzu mun ƙare rukunai, mun ƙare, mun yi magana akan kalmar shahada, mun yi magana akan sallah, mun yi magana akan zakka, mun yi magana akan azumi, mun yi magana akan hajji. To yanzu mun samar da rukunai, rukunai masu matsala. Tunda manzo Allah cewa ya shi musuluncin an gina ne bisa wannan, bisa wayannan aka gina. To yanzu shi yana ina musuluncin? A cikin wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa addinu al-mu'amala, ba wani abu ne addini illa Cuɗe ni in cuɗe ka shine addini, shine musulunci. Musulunci shine cuɗe ni in cuɗe ka. Duk wanda zai mu'amala ya zama ya cutu, zai mu'amala da kai ya zama ya cutu, to wani abun ba sunansa musulunci ba, kuma wani abu ne sunansa daban. Al misali cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, wanda musulunci kenan. Zagin musulmi fasikanci ne. Wanda ya zagi musulmi ko ya ce masa dan bid'a ko ya ce masa mushriki ko ya zage shi haka nan ba dalili, to shi wannan mutumin ba musulunci yayi ba. In kuma ya rigima da shi ko ya faɗa da shi, to ya butulce ma ni'iman Allah, ba ya fita musulunci ba, ba kufur na fita musulunci ba, butulce ma ni'iman Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku zauna da mata da alkhairi. Idan matarka za ta yi kuka da kai akan haƙoƙinta da Allah ya wajabta ka bayata, to yanzu ba musulunci kai ba, son zuciya kai, ba sunansa musulunci ba. Musulunci abin da ya koyar shine mu'ashara bil ma'rufi, mu'amala, kyakkyawar mu'amala yadda musulunci ya tsara. To idan ya zama ba za mu zo mu shiga wannan gona din ba, in mun shiga wannan gonan kuma tana da faɗi, ba za mu iya fita yanzu ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan kuma sai ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mana la yusawimu ahadukum fawqa, kamar musawama, la yusawimu ahadukum fawqa sawmi akhihi. Wani na ciniki nawa nawa, wannan ce 50,000, sai wani ya zo ce ni na ƙara 5,000. Manzo Allah ya ce wannan ba musulunci ba ne shi, wannan son zuciya so na ba musulunci ba, wannan mu'amalan ba ta musulunci ba ce, ta son zuciya ce. Kai ya ma zana nau'o'in ciniki irin su gabnu, irin su najashu, irin su muzabana, irin su ga sunan nau'o'in ciniki daban-daban daban-daban daban wanda ya kamata a ce musulmi ya san su. Tun da yake idan ba su, idan bai kauce ma wayannan nau'o'in cinikayyan ba, to yanzu abin da yake son zuciya yake, ba musulunci yake ba. Yanzu wani abu yake daban, ba kuma addini yake ba. Domin shi wannan addini shine wannan mu'amala, ma'ana mu'amala tsakanin mutane. Idan za a samu shugaba ko jagora, sai zama shi wannan jagoran yana jaye da mutum ne da ka ba tare da umarnin Allah maɗaukakin sarki ba, to yanzu wannan sunansa mu'amala wadda ba ta musulunci ba, sunansa son zuciya, kira shi son zuciya. Don baya yiwuwa ya zama mu'amala da manzon Allah ya tsara mana ta rayuwa tsakanin makwabci da makwabci, ko kuma haƙoƙin 'ya'ya da iyaye, ko haƙoƙin malami da almajiri, ko kuma haƙoƙin abokin zama a kasuwa, ko abokin zama a kanti, ko abokin zama a ofis, duk wa sahibu bil jamb wa ibn sabil. Sahibu bil jamb shine wanda tafiya ta hada ku akan hanya, yana da haƙƙi akan ka. Idan baka bashi wannan haƙƙin ba, to yanzu ba musulunci kai ba, son zuciya kai, kai son zuciya ne. To tambaya za ta taso nan, jama'a, menene ladan musulunci? Aikata musulunci me ladansa? Kyakkyawan sakamako daga Allah ta'ala. Fa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Me sakamakon abu mai kyau shine abu mai kyau. Sakamakon kyakkyawan da mutum yayi na addini, aljanna. To tambaya, menene sakamakon son zuciya? Me ladan son zuciya? Ina tambaya ne, ladan son zuciya. Kaga tun yanzu mun yi turus, tun yanzu mun yi turus. To in kuma alkiyama ne fa ake tambaya, to wannan son zuciyan shi kuma fa daga ina ka zo da shi? Wa ya sanar da kai wannan? Ya aka kai? Sai mutum ya ce gaga, sai ci duk garinmu haka ake yi, duk ƙasanmu haka ake yi. Hujja kenan. Ya kamata aka ce wannan me yasa kai, sai ka ce haka manzo Allah ya zo aka ce mana, ya ce manzo Allah ya zo mana da wannan, haka manzo Allah ya faɗa. Sai zama maka uzuri, sai zama uzuri. To sai zama na ma abin da wanda yake kusan za a ce yafi saura muhimmanci ta wannan janibi din cikin ma'amalolin nan. Dan ka dubi babubuka na fiqihu kamar risala, Wanda ya san risala, da yake mutanen mu sun fi sanin irin wannan littafai din, kamar wanda ya karanci risala zai ga bayan ya shimfiɗa babin aƙida kamar magana da nai da ibada, sai ya koma babin mu'amala, ya fara daga aure. Aure yana cikin mu'amala. Aure, ciniki, jihadi, da irin su jingina, irin su abin nan kira'i, irin wayan duk suna cikin mu'amalat. Kuma akwai yadda aka tsara ana yi daki-daki, kowane da yadda ake yin sa, ko ba lura ba? To har da zuwa wulaya, wulayatul kubra, jagoranci ko shugabanci, duka yana cikin mu'amala. Jagoranci ko shugabanci mu'amala ne, mu'amala ne tsakanin wanda ke jagorantar mutane da wanda yake biyayya. Shi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba biyayya ga abokin halitta dan a saɓi mahalicci, shine Allah ta'ala. Bai kamata wani ya jagoranci mutane akan bata ba, akan ba daidai ba, shi kuma mai bi bai kamata ya bi akan ba daidai ba, domin ana saba ma mahalicci. La ta'ata li makhluqin fi ma'asi al-khaliq, wannan sanannen hadisi ne a al'ummar mu. An lura ai. To abun ban mamaki shine yanzu ita wannan al'umma tamu sai ma ta aje duk wa'annan magana din, maganan cewa menene musuluncin, addinin al-mu'amala, sai ta riƙe wa'annan tuwasu din, su ne turaku guda biyar, su ta riƙe. Su ma kuma ga matsalolinsu, mun kawo wa'ansu daga ciki, mun kawo wasu daga cikin matsalolin. Amma ummuhatil na ainihin mu'amalat din shine hukunci, domin idan ba hukunci komai zai taɓarɓare. Idan ba hukunci, cinikayya nan da muke magana za ta lalace in ba ƙa'ida zaunanniya da hukuma ke dubawa da izinin Allah da saukakken littafi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Idan babu hukunci na Allah, aure zai shiga cikin darura da tagayyara, za a samu matsaloli, ya zama ana zaman aure ya zama ba auren ake ba, ko kuma a samar da 'ya'yan da suke gasu ga da suke, ko gashi nan dai abubuwa daban-daban, saboda ba hukuma ko ba hukunci na Allah wanda ake bi. To yanzu ma uwa uba ma baki ɗaya ma yanzu duk ma an juya ma Allah ɗin ma baki ɗaya. Yanzu mu 'yan demokuraɗiyya ne, sunan mu 'yan demokuraɗiyya, ko yanzu hankoransa demokuraɗiyya, saboda mutane sun ɗauka bukatunsu, buƙatar mutum ita ce ci da sha da riga mai kyau da wurin kwana mai kyau da mata masu kyau da abin hawa mai kyau da titi da ilimi da lantarki da ruwan famfo. Su ne matsalolin mutane. Mutane haka suka ɗauka, su ne matsaloli, su ne damuwansu. Ba san ce akwai wata damuwa ɗin ba, kuma akwai wata damuwa, don shi wannan ya shafi gangan jiki ne, shi kuma gangan jiki ba shi ne mutum ba. Gangan jiki ba shi ne mutum ba. Mutum shi ne wannan wanda yake magana, da yake kyaftawa, wanda ke sa a kyafta, wanda ke sa a yi magana, wanda ke sa a ji, wanda ke sa a bayar, wanda ke sa a karɓa, wanda ke iya sa a aji ko a ɗauka, shi ne mutum ɗin. Wane ne? Shi ne ainihin ruhin da Allah ya hura cikin gangan jikin mutum, wanda in aka cire shi sai gangan jikin ta zama ba ta da amfani. Ana cire wannan ruhi ɗin, wanda shi ne yake motsar da mutum, yake sa shi yana yin abin da yake yi. Shi kuma nasa abinci daban, hukuncinsa daban. To sai da an cire shi sai jiki ya tsaya, ba kyaftawa, ba magana, ba ji, ba gani. In an taɓa mutum baya ji, mutuwa kenan, an cire shi mutum ɗin. To shi wannan mutumin, to shi ne wanda zai ni'imta gobe kiyama, kuma shi ne zai azabta gobe kiyama in yayi abin da zai azabtu. Gangan jiki kawai dama ƙasa take zama, tana rududdigewa ta zama ƙasa, sai ranar alkiyama a hura a ƙaho ta taso, a haɗa ta da wannan mutumin, a sake haɗa su gobe kiyama, sai a sake haɗa su. In aka taso wannan ƙasar da ta rududdige, kila ma an kwaɓa ta, an yaɓe wani bangon wanda ita, amma dai za ta taso. Sai a ɗauko wannan mutumin wanda shi yana nan, wani fakha fihi min ruhihi, shi bai mutuwa, tunda aka hura shi yana nan har abadan abadin, ba ranar da zai mutu. In ya samu daɗi zai dawoma cikin daɗi, in ya samu wahala zai dawoma cikin wahala.
Wannan mutumin. To yanzu sai zamana kenan yanzu ma duk an tattara komai an watsar. Sai aka ce yanzu mu 'yan demokuraɗiyya ne. Jama'a, kun san me demokuraɗiyya kuwa? Wace ce demokuraɗiyya? Ita ma fa tana da rukunai, tana da rukunanta, tana da ubangijinta, tana da annabawanta. Ubangijinta shaidan, annabawanta masu fassara dokokinta su ne alƙalai da lauyoyinsu da sauransu da sauransu, su ne annabawanta. Rukunanta kuma, shukran. Rukunanta, daga cikin rukunanta akwai abin da suke ce ma secularism. Secularism shine secular system, wato rashin ruwa da Allah, rashin ruwa da addini. A wurin Bature, bayan ya yaƙi coci, ya yaƙi addini, to ya ƙwaci 'yancinsa daga Allah. Saboda haka yanzu shi secular ne. Secular ma'ana ba ruwan shi da addini. Do sai abin da kunne ke ji, ko ido ke gani, ko hannu ke taɓawa, ko harshe ke ɗanɗana, ko hanci ke sansanawa, to shi ya yarda da shi. Duk abin da ba wannan ba, bai yarda da shi ba. Saboda haka in ka ce masa mala'ika, sai ya ce ƙarya ne, ina yake? In ka ce masa barzahu, sai ce wa ya je ya gano ya dawo ya ba da labari. In ka ce masa siraɗi ko mizani ko jahannama ko aljanna, sai ce maka ina ka gansu? An kai su laboratory, an yi experiment, an gani? Idan aka je ba a gani ba, babu. Wannan shine rashin ruwa da addini, secularism. Shine tushen farko na demokuraɗiyya, shine secularism, wato ba ruwanmu da addini, kar ka kawo mana addini, ba addini muke ba. Rukunin farko kenan. Rukuni na biyu, nationalism, kishin ƙasa, inda muka shata muka ce daga nan gabar da yamma, kudu da arewa, ita ce ƙasarmu. Za mu mata dokoki, mu mata tuta, mu mata take, mu mata littafin dokoki. Wanda ke cikin ƙasan shine ɗan ƙasa, wanda baya ciki baƙo ne, ba ɗan ƙasa ba ne. Za mu rayu don ƙasa, za mu mutu don ƙasa, za mu bauta ma ƙasa. Nationalism kenan. Wannan shine rukuni na biyu na demokuraɗiyya. Sannan sai liberalism, abin da suke ce ma liberalism, wato 'yancin saki ba ƙaidi, duk abin da ka ga dama ka je ka yi, in dai baka karya dokar gwamnati ba. Mutum zai iya auren jinsi, namiji ya aure namiji, mace ta aure mace, ba ruwan gwamnati. Mutum zai iya samun wata su keɓe su shiga ɗaki, inda zai biya ta kuɗi, ba laifi yake yi ba. Zai yi katafaren kamfanin giya, inda zai ba gwamnati haraji, ba matsala ba ne. Ba matsala ba ne. Zai gina bankuna ya cire ba yadda yake so, inda zai ba gwamnati haraji, ba matsala ba ne, tattalin arziki ne. Wannan shine liberalism. In ya samu yana iya zagin annabawa, 'yancin faɗin albarkacin baki ne. Yana iya watsar da sallah, 'yancin ƙashin kansa ne, personal affair ne. In ya ga dama ya, in bai ga dama ba, ba zai yi ba. Liberalism, liberty, 'yanci, 'yancin faɗin albarkacin baki. Ya samu ya zagi annabi, ya zagi waliyai, ya samu kuma ya ce ba ruwansa da addini, duk yana iya faɗa, 'yancinsa ne. Dimokuraɗiyyan kenan. Liberalism, nationalism, secularism, materialism. Rukuni na huɗu kenan, arkanu ɗinsu kenan. Materialism shine mun haɗu don amfanin duniya, ba don amfanin lahira ba. Imani in maka, ku zaɓe ni in maku kwalta, ku zaɓe ni in ba ku famfo, in ba ku ruwa, kun sa muku lantarki. In kun zaɓe ni in ba ku, ba ku zaɓe ba ruwana da ku. Materialism, abun duniya, so sa mani in so sa maka, jefa mani ƙuri'a in biya ka. Wannan su ne rukunan dimokuraɗiyya. To idan muka ɗauko wa'annan rukunan muka ɗora su bisa mizanin musulunci, za ka ga kowane ya yi karo da addinin musulunci. Kowane ya yi karo da addinin musulunci. Ba karo da addinin musulunci, ya saba ma addinin musulunci 100%.
100%. Amma kuma da yake mutane ba su da dara, in ka ce masu a zo a bi Allah ko a zo a yi addini ko a zo a tabbatar da addini, sai su ce maka da wahala, da wahala. Alhali shi aikin addini duk abin da kai a cikin lada kake samu. Zalika bi annahum la yusibuhum nasabun wala zama wala makhmasatun fi sabilillah illa kutiba lahum bihi amalun salih. Wato gajiya ba za ta samu masu aiki a addini ba. Gajiya ko yunwa ko kishi ko barci ko wani abu, duk wani abu na wanda za su ji ba daidai ba, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, face sai an rubuta masa aiki kyakkyawa. Me ke tserar da mutum aiki? Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaikum ashabul janna. Aiki mai kyau shike kaiwa aljanna da rahamar Allah. Saboda haka mai aiki a addini in ya gaji lada, in ya ji barci lada, in ya ji yunwa lada, duk abin da ya samu kutiba lahum amalun salih, da nassin Alqur'ani mai girma, da nassin Alqur'ani mai girma. Don ka ce a zo a yi wannan aikin, sai mutum ya ga da wahala, da wahala. Gara dai ya je demokuraɗiyya, gara ya je demokuraɗiyya, ya yi ihu, ya yi banga, ya yi kaza, ya yi kaza, oho, bisa zato, shi ma ba bisa yaƙini ba. Wannan na Allah cewa kutiba lahum bihi amalun salihun bisa yaƙini ne, yaƙinan ba shakku a ciki, wanda ya shakku ma ya fita musulunci. Amma shi nasa na demokuraɗiyya bisa zato ne. Ina zaton in wani shugaban ya zo zan samu abin da nake so, ina zaton, ina zaton, ina zaton, har ya mutu yana zato, bai kuma samu abin da ke zaton ba. Tun daga 79 zuwa yanzu 99 da aka fara demokuraɗiyya, kowa yana zaton in an je domin da 19, yaushe aka fara ne? 98 ne ko 99? 99 ne aka fara. Ana zaton in aka gaji aka ce an je 93 bin nan 203 komi zai gyaru. Aka je 203, aka ce a 20 20 207, aka je 207, 2011, aka je 2011, ba duk ba abin da ya gudana, ba abin da ya kyautata. To shikenan 2015, aka je 2015, ba abin da ya inganta. To yanzu 2019 shi ma ba abin da ya inganta. Yanzu 2023 ana na ana sa rai, kuma ana zato, kuma ana sa rai. Abin da bai inganta can baya ba zai inganta yanzu ba. Amma dai mutane ba su dadar ba, kuma sun dage kai da fata, wasu ma dai kaman sai dai a mutu suna nan a ciki. Atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, kwa musanya mummuna koma baya da abin da yafi alhairi. Alqur'ani shi yafi alhairi, dokokin Allah suka fi alhairi. Ya za ku musanya dokokin Allah da abin da yake adana koma baya? Tir da wannan zaɓi, tir da irin wannan zaɓi. Kuma a ce kana da ruwa da Allah kuma baka da ruwa da Allah, wato lokaci guda kai musulmi ne kuma kai ɗan demokuraɗiyya ne. A'a, ba haka zaka ce ba. Cewa za ka yi, jama'a ni munafiki ne. Ya abinda zaka ce kenan. Ka fito kawai ka ce mutane, jama'a ni munafiki ne, na imani da Allah, na imani da ba Allah, na imani da addini, na imani da ba addini lokaci guda. Saboda haka ni munafiki ne. Ya abin da ya kamata mutum ya ce kenan. Amma bai yiwa ka zama musulmi kuma ɗan demokuraɗiyya, ba zai yiwu ba. Abubuwa ne guda biyu daban-daban, kamar nisan gabas da yamma. To shi kenan, kan kashe muku guyawu, ga nan ana ta faman kamfe, kuma yanzu lokaci ne na kaka, kuma ana samu ana jan kaya sosai, abubuwa aljihai sun cika, kuma dai ana ta alƙawulla ga sunan mai gabaki, zuma gabaki, ana ta shashafawa. Kada in bata muku manufofinku, bari in ƙyale ku haka nan, duk ma na dame ku, ku yi haƙuri, wanda na ɓata marai ya yi haƙuri, wanda bai ji daɗi ba, haka abun yake. Ina fata Allah ya taimake mu, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu damar binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu damar guje mata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.